Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau ina na fatan kowa lafiya, to masha Allah. Ina muku fata alkhairi kawai da nake kaina. Wannan bidiyo yana da muhimmancin gaske sosai sosai. Sai to idan kuka kalla ƙarshe kuma ku yi like, ku yi partage sosai gaske saboda wasu masu ganin su amfana. Na farko mu fara labaran mu na gida. A lokacin ziyara Son Excellence Babanmu Abdulrahman Tchiani, kowa ya gani inda ya zamanto 'yan adawa da ya zamanto tafiya IS su na ƙasashen waje masu magana zamanto da yaren France, yaren Faransai, wato suna cewa lokacin da ya zamanto Baba Tchiani suka ta yi alaƙa aiki a Algeria, suna cewa su Baba Tchiani za su yi trompen Mali, za su yi trahir IS, babu da abin da ba a faɗi. Shi aka kwatsam shi ga Algeria sun shirya da Mali, inda ya zamanto ma shi Tebboune ake ce mishi ko ne ya ce ambassador ɗin shi zai dawo Mali da aiki, shi ko na Mali zai kuma Algeria da aiki. Wato kuma waɗannan da suke cewa Baba Tchiani zai iya trying IS suna nan sun fito sun yi aman da zamanto suna lashewa. Menene lashewa? Yanzu kamar murna ta koma ciki ne. Kenan sun ga cewa ba tare da zamanto wani ƙasƙanci ya faru da ƙasashen IS, surtout Mali ta tafi ta roƙo Algeria ba. Algeria ta riga ta ita ta riga ma ordon ta fara cewa sararin samaniya na jirage Mali tsakanin abin ga wanda sun karuhe wa junansu tsakanin Mali da to Algeria ta fara announce in cewa za su ci gaba da aiki sararin samaniyar jirage. To yau mu ga kuma Tebboune da kan shi kuma Algeria abin ga ambassador ɗin shi zai kuma Mali aiki. Kenan kun ga diplomasiya ta aiki. Wannan aikin wa aka sama shi, aka azama shi? Mun san cewa dai Baba Musu na Silasa Abdulrahman Tchiani wannan aikin da alamu su suka yi shi. Shi yasa lokacin da zamanto ake sabon kure ta nan, Ibrahim Traore ya so a ɗauki lamarin da zafi da blanc nan da aka ce su hita suka ƙi hita. Baban Musa na Silasa Abdulrahman Tchiani, kada mu manta, suka ce a bar su, ya san strategy da za a ba su kuma za su barin ƙasashen namu. Kusan sun ka taurin kai lokacin da aka ce su kori Nijar. Wato shi aka ce tafiya da mayya. Ya zamanto wani lokaci aka ce abin da babba ya hango yaro ko ya taka bai ji hango shi ba, to shine. Eh, yanzu duka social media suna ta magana cewa babanmu da ƙwaƙwalwa suke aiki. Sun gane. Kuma kun san da jama'a da cewa ya ka hito magana ba a karkarwa. Ba a yi wani ƙasa shi ce an yi mishi. Eh, to wannan kuma girmama na saƙon girmama zuwa ga babanmu. 'Yan Nijar suna tura saƙon da cewa an jima ba aiko bayani ba, saboda bayanin da yawancin 'yan gwagwarmaya bayanin baba suke jira. Shi ƙara ƙara sharja musu batiri in su na bidan yanzu kawai ya fi a ƙara sharja su 'yan gwagwarmaya su ma su tashi aiki. A ƙarshe menene President Gabon ya ce? Wannan abin ganin lansa ma da zamanto duka African da menene message yake lansa mai zamanto dirigeant da zamanto kuma 'yan kasuwa na ƙasashen waje da ke barin garuruwan su ta su yi construct wani waje, kuma ya yi magana da cewa da masu hita ƙasashen Turai su san gidaje, wato su bar village da ƙura. Ya ce wata rana ça va vous rattraper, za ta kama ku. Kuma haka ne. Turanan da ja'a in ka taimu ya zama toto wake gina talaka ya gina Turai ko talaka ya san gida kenan da shugabannin da yake magana. Eh, wato 'yan siyasa su ke da irin wannan alƙibla da zan su zo gidajen Turai su yi. Kuma ce ça va vous rattraper tun da zamanto wasu sun fara gani duk wanda ce gaskiya shina da zamanto abu hannun jari mai yawa a Turai nan, to da hannun jarin shi za a yi mai ya zamanto da cewa za a mai na san shi ko shi a san shi gaskiya ba lalle ne shi gaskiya saboda mai hannun jarin shi a can a Turai. To haka ne. Kuma ya kiya da zamanto ƙanana ya zamanto su masu vivre en Afrique daga duka gina ƙasashen wasu, kai garin ka zamanto ko oho. Ga irin wannan zamanto shi ma yana cikin zamanto kashe ƙasa, wato kashe ƙauyen ku da kanka da kanka. Haka ne ƙasashen da ku gani gwamnati ba ya gina ƙasa, gwamnati shi na iya harkokin hanyoyi, santé, abin ga kiwon lafiya da harkar makarantu da sauransu. To amma zamanto ƙasa su ne ke gina ƙasa. Tunda zamanto gwamnati ba ya bi karce karce ta gida gida, dole zamanto shi ne za mu gina ƙasa mu. To kuma mu kuwa zamanto da me aka gina ƙasa? Da ƙananuwa 'yan kasuwa da sauransu da mayya. To kuma kiran mu shine muna da gwamnati zuwa nan talakar cewa da Allah harkar duwayen nan a duba a ƙara sauƙaƙa mana ita. Allah ya datar da mu. Gaba dai gaba dai, vive l'AES.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa musulmi, na fata alkhairi, fata ana cin koshin lafiya. Barkanmu da wannan safiya ta Lahadi. Alherin da yake cikin wannan safiya, Allah mai rahama mai jin kai ya sada mana dukkan alkhairin da yake ciki, aka san haka Allah shi kare mu da karewar shi.
Albarka Annabi da Alkurani, ina lokacin musulmin duniya fatan alkhairi da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Iran da Amerika, tattaunawa dai da aka ɗauka a yau tana ci gaba da ba da matsala a game da ikirarin da Amerika ta yi na cewa za ta kai ma Iran munanan hare-hare, kuma a tafiyar da ake ta kai irin wannan hare-haren nan a ƙasar Iran. Amma Jamhuriyar ta Musulunci da taimakon Allah ta wulakanci Amerika a dukkan wani abubuwan da ta ajiye a wannan yankin. Wannan ɓannar da aka ma Amerika na baya-baya, ta rasa biliyoyin daloli wanda batta tamani. Wala Amurka da sun sani da ba su koma wannan yaƙin ba, da sun ci gaba da tattaunawa da abin da muradin da Iran take so. Amerika ta jibge sojoji da batunanta na ruwa wajen yankin Hormuz, wanda tattalin arzikin ɗanyen man fetur ke wuce ta wannan yankin. Amma wa'annan ma'aikata ba su sha da daɗi ba, inda Iran ɗin ta fatattaki wa'annan da jiragen da sojojin da dukkanin abin da Iran ta Amurka ta kai ta ajiye a wannan wuraren. Asali ma a yanzu a maganar da ake a ciki, ƙasar ta Amurka ta gayyaci dukkan wani sojojin da yake sojan da yake Gabas ta Tsakiya da ya su koma, su tattara su koma gida. Abin ba haka aka yi tamani ba. Rishin hankali ne ma irin na ƙasar Amerika. Yadda kuka yi wacce shiga ba ku ji daɗi ba, kuka riƙa tattaro gawakin ku kuna komowa. Kun manta kuna tamanin in an zo tattaunawa za ku iya yin zamba, ku je ku kai wani mummunan hari ba tare da Iran ba tana shirye, tun da ta mai da hankalinta wajen tattaunawar da za a yi na tsakanin da ƙasashen duniya suka shiga. Kash, ashe ba abin a haka beki. Ka yi ɗaya, ka yi biyu, ai mutum in dai da hankalin shi da tunanin shi, ai zai ankare da yanayin da kai yadda kake zambakka. To Iran in matakan tsaro da komi tana da su, kuma Iran a yanzu a magana da ake a shirye take, tana da makaman da za su haɗa cikin Amerika. Kun san Amurka yaƙin da batta so, yaƙin da zai tarda ta gida, saboda shi Bature baya son mutuwa, su ba su son mutuwa, da suna ƙaunar mutuwa ba haka ba suke. Su yasa kaga suna ajiye dukkan wani na'urar radar-radar da suke ajiye a ƙasashen Laraba, a ƙasashen duniya, saboda daga nan ne ake tada gundumbalar yaƙi ta je ta kai hare-hare a ƙasar da suke so su kai ma hari. Su ba su so yaƙi ya kai ya tara cikin gida. To amma a yanzu fa an kai matakin da idan ba su zo suka nemi sulhu ba, to Iran tana iya farmaka Amerika. In ku ta farmaki Amerika da makamai, to lalle abin nan da ba a so sai ya zo, mutuwa ce ba a so, to wallahi sai ta shiga Amerika. Sai dai mai fatan Allah kiyaye. Dan Iran a shirye take da ta fatattaki kowace ƙasa wadda take goya ma Amerika da Isra'ila baya. Lugudan wuta ne ake yi a ƙasashen Laraba, musamman inda Amerika ta ajiye iya fas ɗinta, musamman a ce radar radar wanda suke tsare da wannan ƙasashen na Laraba wanda suka kashe maƙudan kuɗaɗe wajen ba su tsaro. To a yau Iran a Gabas ta Tsakiya ta baza ƙafa, ta miƙe hannu, ta walala, ta buɗe tabarmar ta shinhuɗa. Babu wani mutum wanda ya isa, wata ƙasa wadda ta isa mai garajen hawan Iran da garaje a duniya dai a yanzu. A duniya dai a yanzu muna muku hannunku mai sanda. Allah ubangiji ya kama Iran zaman lafiya, Allah ya kare. Vive le Iran, vive les populations de Iran. Muna muku fatan alheri, Allah ubangiji ya ba ku sa al'ummar Iran. Muna nan muna addu'a. Allah ɗaukaka musulunci akan musulmi, akan kafirai, akan kafirci. Allah ɗaukaka musulmi akan kafirai. Ina muku fatan alheri, fatan ana cikin koshin lafiya. A yi fartaji wannan bidiyo yana da mu kamar yadda kuke gani wannan abin. In aka ɗora bidiyo, TikTok sabke shi zati ba su bari ya tai, amma foto ba matsala insha Allah. To ina muku fatan alheri. A yi.